Tun daga nan 'yan sanda ke biyan mu. Ba su tashi muna magana ba sai da muka kai wurin makarantar Almadinatul Munawwara inda za mu ɗauki hanya zuwa gidana. Sai ɗan sanda ke ma matata magana. Sai ni ce, a matsayinka na ma'aikacin tsaro bai kamata kana wa mata aure magana ba. Wannan magana da nan masu, sai suka kara muna mota, sai suka yaka cewa dan ubana in sauka sai sun ci ubana. A haka suka sauko suka ce sai na shiga mota, ni ce ba zan shiga ba. Suka hauni da bugu da duka. Mai mashin da ɗauko mu yana cewa dan girma Allah su yi haƙuri, suna wallahi ba su yi, sai sun je da ni. Garin na ce ba zan shiga ba suna buguna har da bindiga. Matata hankalinta ya tashi, tana kuwa, tana kuka, tana cewa sai dai su kashe mu tare. Ta rungumo ni, wani ya kai bugu ya buge ta kuma ya ture ta, tana ɗauke da ciki. Ko da mutane suka ji kuwata suka taso, bayan su aje mu, ina shiga gida da matata sai amai ya kama ta kuma na jini. Ina tashi washe gari kuma sai na ga jini na zuban mata, wanda haka ya samu ka je asibiti. Bayan mun shiga asibiti, an likita yana faɗa cewa me yasa nika bugun mace da ciki? Ni cewa la, ba ni na buge ta ba. Na gaya mai 'yan sanda ne.
Waɗannan ma'aurata labari ne mai cike da matuƙar ban tausayi, musamman ganin cewa irin yadda wasu ɓaragurbin jami'an tsaro suka yi amfani da damar su suka musguna masu, inda suka lakaɗa masa ɗan karen kashi har ta kai ga cewa sun bugi matarsa, wanda har an waye gari jini ya kama zubar mata ta gaba tare da kuma yin aman jini, wanda ya bayyana cewa haka kawai dan ɗaya sun gan shi tare da mata ta da kan hanyar su zuwa gidansu, inda sun ka tare su sun ka ci gaba da duka ne. Ya bayyana dalla-dalla irin yadda sun ka walakanta shi. Daga ƙarshe ya kawo koke a ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam da ke Gusau, jihar Zamfara, domin su bi masa haƙƙinsa ga waɗannan ɓara gurbin jami'an tsaro da suka yi amfani da damar su suka cutar da rayuwar shi tare da matarsa, wanda hakan har yasa ta shiga cikin wani mawuyacin hali, wanda yanzu haka tana cikin wannan yanayi. Ga dai cikakkiyar zantawar da mun kai da shiya tare da shugaban wannan ƙungiya, wanda ya bayyana mana cewa tabbas za su bi ma wannan bawan Allah haƙƙinsa a duk inda ya dace. Ga dai da muka zanta tare da shi a ofishin wannan ƙungiya da ke Gusau, jihar Zamfara.
Sunana Yusuf Abdullahi.
A shekarunka nawa?
Shekara ta 29.
To ga ka ka zo a wannan ofis tare da wata baiwa Allah. Ya kuke da ita?
Mata ta ce.
To me ya kawo ka wannan ofis?
Na zo wannan ofis ne domin na nemi haƙƙina ga wasu ma'aikatan tsaro 'yan sanda waɗanda a cikin mota Eagle Eyes Team 6. Saboda sun ci zarafina a ranar Alhamis 5 ga watan 10 2023, misalin ƙarfe 7:25.
Na dare ko na safiya?
Na dare.
Ni sun kama?
Na je na ɗauko matata daga gida, na kai ta family house ɗin Magana Faga. Na je na ɗauko ta, to ni talaka ne, ba na da hali. Ina zuwa mu hau mashin guda ne saboda ana cikin halin matsi na rayuwa da tattalin arziki, kuma ni bakanike ne, sana'ata ba wani ƙarfi gare ta ba. Muna hawan mashin ne, daga nan za mu biya ₦500 a kai mu har inda muke. Shi zai sa ma muke overload, in hau gaba ta hau baya. Mun daga gadar Baga mun taso mun ka bi hanyar Gidan Dawa zuwa Daza. Tun daga nan 'yan sanda ke biyan mu. Ba su tashi muna magana ba sai da muka kai wurin makarantar Almadinatul Munawwara inda za mu ɗauki hanya zuwa gidana. Sai ɗan sanda ke ma matata magana. Sai ni ce, a matsayinka na ma'aikacin tsaro bai kamata kana wa mata aure magana ba. Wannan magana da na masu, sai suka kara muna mota, sai suka yaka cewa dan ubana in sauka sai sun ci ubana. A haka suka sauko suka ce sai na shiga mota, na ce ba zan shiga ba. Suka hauni da bugu da duka. Mai mashin da ɗauko mu yana cewa dan girman Allah su yi haƙuri, suna wallahi ba su, sai sun je da ni.
Garin na ce ba zan shiga suna buguna har da bindiga, matata hankalinta ya tashi, tana kuwa, tana kuka, tana cewa sai dai su kashe mu tare. Ta rungumo ni, wani ya kai bugu ya buge ta kuma ya ture ta, tana ɗauke da ciki. Ko da mutane suka ji kuwata suka taso suka kawo mana agaji, har an sani mota, sai wani ya ce bai kamata su tai da ni ba, ya kamata su yi hankuri tunda har sun bugi matata. Jin haka sai suka aje mu. Bayan sun aje mu, ina shiga gida da matata sai amai ya kama ta kuma na jini. Yana tashi washe gari kuma sai na ga jini na zuban mata. Wanda haka ya sa muka je asibiti. Bayan mun shiga asibiti har likita yana faɗa cewa me yasa nika bugun mace da ciki, nace wallahi ba ni na buge ta ba. Na gaya mai 'yan sanda ne team 6 nan muna wanga aikin. Ya ce to bai kamata mu yi haƙuri ba, ya kamata mu je mu kai ƙara wurin human rights don su ne ke iya ansan muna 'yancin mu. Muka garzayo zuwa human rights don muna kawo koken mu su ansan muna 'yancin mu, cin zarafin da an min da ni da matata da asarar da an ka ja min. Ba wani ƙarfi gare ni ba, amma ina nan ina ta kashe kuɗi. Yanzu haka likita ya ce za ta yi sati 2 ba ta aikin komi, ba ta komi, kuma dole zan ci gaba da ba ta abubuwan ƙarin jini. Ni ba ni da hali, shi ne sa na garzayo wurin human rights su ansan min 'yanci na da zaluncin da an ka min.
Masha Allah, yanzu shi cikin da aka gare ta ya zube ne ko kuma dai saboda kada cikin ya lalace shi yasa an ka ce ta bar aikin komai kuma ta ci gaba da cin kayan marmari za su ƙara mata jini?
Cikin dai likita ya ce bai zube ba, amma dole sai ta bar ayyuka, kuma dole sai an ci gaba da ciyar da ita kayan marmari da kayan ƙarin jini. Jini ya mata zuba kuma ina ɗaukar abin da jinin yake mata zuba a rana.
Ok, kana hawan ko?
Ina da ɗaukar na.
Ok, to yanzu ga kun zo a wannan ƙungiya, me kuke so ta taimaka taimako?
Muna so ta taimaka mana kawai da take taimakon al'umma, aikin ta ne na taimaka ma al'umma, mu ma muna kawo kukanmu ta taimaka mana ta ansan mana 'yancin mu da cin zarafin da an ka mana da ni da matata.
To Allah sa a dace, Allah kuma ya sawwaƙe ya tsare gaba.
Amin.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani da suna Ɗan Sulaiman Star Janyau, kuma ni ne coordinator Human Rights Defenders and Advocates Center Zamfara State Chapter, ma'ana shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, kuma ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A ciyaman, ga waɗannan bayan Allah ma'aurata sun zo da kokensu akan 'yan sanda sun zalunce su, ko in ce suna zargin 'yan sanda sun zalunce su. Mata ta da juna biyu amma kuma sun dake shi, sun dake ta. Ya ka ga al'amarin kuma ya za ku shigo cikin al'amarin domin ganin cewa an ƙwato masu haƙƙinsu ga waɗannan bara gurbin 'yan sanda da sun ka masu wannan aika-aika?
To ala kulli halin, zaman da muka yi mu koyaushe zama ne na an san ƙorafe-ƙorafen mutane daga kowane ɓangare. Kuma dukkan da'awar da mutum ka yi yana dama ya da'awa ta kowace iri. Kana mu kuma muna da damar mu bincika mu tabbatar da abin da mutum ka magana an yi mai an yi ko ba a yi ba insha Allah. Kuma su 'yan doka da ake magana ba 'yan sanda ake, 'yan doka ake magana. Saboda mutane ne wanda doka ta kafa kuma suka yi ma doka aiki a ƙasa da Najeriya gabaki ɗaya. Ya kamata ga kowane jami'i tun daga ɗan sanda har ƙasa ya kamata ya zama mai bin doka da oda. Sanda za ka zo wurin aiki, uwayen gidanka su tura ka wurin aiki, akwai wanda sun ka ce ka tsaya ka yi daidai ba ka yi rashin daidai ba. Idan mutum ya ce ya ɗiba da zafi baki ne, idan mutum ya ce daidai kan sai yomawa, in yi ba daidai ba kan sai yomawa. Uwayen gidansu na sani mai girma kwamishinan shari'a na jihar Zamfara, kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ba zai ɗaure ma kowane ɗan sanda gindi ya ba daidai ba. Duk wani ɗan sanda da ya ba daidai ba to kansa ya mawa ba shi ba. Don da ya ce ta wurin aiki bai ce ba daidai ba. In ya ba daidai ba to a shirye ke da hukunta shi. Saboda haka wannan matsala insha Allah za mu tura ta zuwa monitoring unit ko kuma in ce provost office. Mun san muna da alaƙa kyakkyawa tsakanin mu da su cikakka. Duka wani jami'in tsaron da ya ba daidai ba muka kai shi wurin, sukan ɗauka mai mataki na ƙwarai. To za mu je wurin tare da mutanen a yi bincike a gane su wane ne. Shi abin da aka magana sun yi ko ba su yi ba.
Insha Allah daga yanzu zan tura da yaro na zuwa ofishin monitoring unit a nan cikin garin Gusau a jihar Zamfara, kuma za mu tsaya tare da mu a yi bincike a gane su wane ne, kana abin da aka magana sun aikata ko ba su aikata ba. In sun aikata, insha Allah za mu ɗauki mataki na hukunci tare da biyan diyyar abin da sun kai in Allah ya da. Wannan aiki gare mu ba baƙo ba ne, ba kuma sabo ba ne, tsohon yayi ne insha Allah. Kuma dukkan masu neman mu a wannan ofis namu suna neman mu a Kambar Plaza kusa da Yar Dole a gaban Jari Bora, ko ta namba waya 08132494755. Ko muna godiya bisa gudunmuwar da mutanen Najeriya da na ƙasashen duniya suke bamu a jihar Zamfara. Allah ya saka musu da alheri.